Cikin shirin namu ku ji cewa shafin TikTok ya dawo ci gaba da aiki a Amurka. Hukumar NDLEA mai yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta ce ta cafke wata ɗaliba 'yar Najeriya da ke shirin yin safarar hodar Iblis daga jihar Kano zuwa Indiya. Jagororin jam'iyyar NNPP a jihar Bauchin Najeriya sun musanta samun rikicin cikin gida a wato reshen jam'iyyar na jihar bayan ɓullar wasu da ke kiran kansa a matsayin sabbin shugabanni.
Ta yaya abin da ya faru a babu ba sai yanzu a fara? Ko mu aboci kowa sai ba mu san wani abu ko ɗaya ba wanda na gane daga cikin, kuma na gane bai wuce mutum ɗaya ba na gane shi daga cikin wanda na gani, amma ni a NNPP ma ni gaskiya ni ban san su ba.
Ta muna kuma tafa da labaran kasuwanci da ma na wasanni. To amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Yarjejeniyar tsagaita wuta mai rauni a Gaza ta shiga rana ta biyu bayan shafe watanni 15 ana yaƙi. Musayar fursu da ta farko ta yi nasara inda Hamas ta saki wasu Isra'ilawa guda uku da aka yi garkuwa da su kafin a sako Falasɗinawa 90 daga gidan yari a gaɓar yammacin kogin Jordan. Jama'a da dama sun kewaye motocin bas ɗin da suka ɗauko Falasɗinawan da aka saki, suna shewa da murnar sakin mutanen da yawancinsu mata ne. Wadda ta fice a cikinsu ita ce Khalida Jarrah, wata 'yar gwagwarmayar yankin. A gefe guda kuma, sama da motocin agaji 500 sun shiga zirin Gaza. To su ma mutane uku 'yan Isra'ilar da Hamas ta saki sun koma gida har ma sun haɗu da 'yan uwansu a asibitin da ake kula da su. An ga matan cikin hawaye suna rungume da 'yan uwansu. Ɗaya daga cikin likitocin da suka ba su kulawa a asibitin Sheba na Tel Aviv ya ce mutanen suna cikin ƙoshin lafiya.
I have to tell you that this is a very emotional moment for all of us here and for the
Ya ce wajibi ne in gaya muku cewa lokaci ne mai cike da tausayi a gare mu da kuma waɗanda suke tare da mu, abin alfaharinmu ne kulawa da waɗannan ɗaurarru da aka saki. A wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar za a sake sakin wasu Isra'ilawa 30 da aka yi garkuwa da su cikin makonni 6 masu zuwa. Donald Trump ya shaidawa magoya bayansa cewa zai rattaba hannu kan wasu jerin umarni na zartarwa a ranarsa ta farko a matsayin shugaban Amurka, waɗanda za su shafi shige da fice ba bisa ƙa'ida ba da daƙile ƙa'idojin muhalli da kuma kawar da manufofin bambance-bambance daga aikin soja. Yayin da yake jawabi ga ɗimbin magoya bayansa a wani gangami a birnin Washington DC, a jajibirin rantsar da shi karo na biyu, Mr. Trump ya kuma yaba da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a Gaza, yana mai cewa hakan ta faru ne kawai albarkacin nasararsa. Shi ma hamshakin attajirin nan Elon Musk ya hau duro ya yi jawabi a taƙaice, yana mai cewa martaba da buwayar Amurka na dab da dawa a idon duniya. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shafin TikTok ya dawo ci gaba da aiki a Amurkar. Kafar sada zumuntar ta China ta gode wa Donald Trump wanda ya ce zai yi ƙoƙarin warware batun. Sama da Amurkawa miliyan 170 ne ke amfani da TikTok. Kamfanin ya ce zai yi aiki tare da shugaba Trump domin samar da mafita ta dogon lokaci don ci gaba da kasancewa a ƙasar.
ByteDance has always denied the allegations and has taken a number of
Wakiliyar BBC ta ce kamfanin ByteDance da ya mallaki TikTok ya musanta zargin satar bayanai yana bawa China kuma ya ɗauki wasu matakai don nuna hakan, ciki har da mayar da shalkwatar kamfanin zuwa Singapore. Tun da farko Mr. Trump ya ce zai ba da umarnin zartarwa lokacin da ya hau kan karagar mulki nan gaba a yau wanda zai ba TikTok damar ci gaba da aiki a ƙasar. Ƙungiyar agaji ta Oxfam ta ce arzikin gamayyar masu kuɗin duniya ya ƙaru da sauri da kusan kashi 3 a bara fiye da 2023. Wani sabon rahoton ƙungiyar wanda aka fitar gabanin taron shekara-shekara na tattalin arziki na duniya a Davos ya yi gargaɗin waɗannan manyan attajiran duniya na kuma daɗa samun ƙarfi ta fuskar siyasa, wani abu da ke barazana ga jama'a na can ƙasa-ƙasa. Oxfam ya ce yayin da ƙarfin attajiran ke ƙaruwa babu wata ƙwaƙƙwarar hujja da ke nuna hakan, wato da ke nuna haka abin yake ga talakawa. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To sai rahotanni inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, Donald Trump ya shaidawa magoya bayansa cewa zai rattaba hannu kan wasu jerin umarni na zartarwa a ranarsa ta farko a matsayin shugaban ƙasa, waɗanda za su shafi shige da fice ba bisa ƙa'ida ba da daƙile ƙa'idojin muhalli da kuma kawar da manufofin bambance-bambance daga aikin soja. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Yayin da yake jawabi ga ɗimbin magoya bayansa a wani gangami a birnin Washington, Donald Trump ya yaba da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a Gaza, yana mai cewa hakan ya faru ne kawai albarkacin irin ƙoƙarin da ya yi.
Perhaps most beautiful of all, this week we achieved an epic ceasefire agreement as a first step toward lasting peace in the Middle East.
Ya ce abu mafi daɗi shine a makon nan mun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a matakin farko na tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a Gabas ta Tsakiya. Wannan nasara da aka samu ta faru ne kawai sakamakon nasarar da muka samu a watan Nuwamba. Na yi farin ciki a game da rahoton da na samu cewa an saki mutanen farko da ake tsare da su. Shi ma hamshakin attajirin na Elon Musk ya yi jawabi a taƙaice inda ya ce martaba Amurka na dab da dawowa a idanun duniya. A ɓangare guda kuma shafin TikTok ya dawo ci gaba da aiki a Amurkan. Kafa sada zumuntar ta China ta gode wa Donald Trump wanda ya ce zai ƙoƙari ya warware batun. Sama da Amurka miliyan 170 ne ke amfani da TikTok ɗin.
To a gaishe ke Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda a can kuma hukumar NDLEA mai yaƙi da fataucin da kuma shan miyagun ƙwayoyi a ƙasar ta ce ta cafke wata matashiyar ɗaliba 'yar Najeriya mai shekaru 26 da ke karatu a India bisa zargin safarar ƙwayoyi. An kama ɗalibar ne a wani otal da ke garin Kano a arewacin ƙasar a yayin da take ƙoƙarin yin safarar ƙulli 76 na hodar Iblis daga jihar Kano zuwa ƙasar ta Indiya. Ga rahoton Abdu Halilu.
An kama ɗaliban ne da ke ƙoƙarin safarar kulli 76 na foda Iblis daga Kano zuwa ƙasar Indiya. An tarar da ɗaliban ne a ɗakinta na otal da ke Royal Park Hotel Sabon Gari Kano a ranar Juma'a da kimanin ƙarfe 11:30 na rana kafin washe gari da safe ta tashi zuwa Indiya. Femi Babafemi shine kakakin hukumar ta NDLEA, ga kuma abin da ya shaida mani.
Were actually recruited by a drug cartel to come to Nigeria and traffic some drugs. I think invariably the cartel actually sent her on a vacation to Nigeria where
Ita dai wannan ɗaliba masu safarar miyagun ƙwayoyi ne suka yi hayarta domin ta kai masu hodar Iblis zuwa Indiya daga nan Najeriya inda ta zo hutu.
she has her parents, but unfortunately, according to her, her parents were not aware of her presence in Nigeria because while her parents leave Imo State, she went straight to lodge in an hotel in Enugu State where she spent 2 weeks to Abuja and then to Kano, where she was booked to fly back to India on Qatar Airways flight on Friday, 17th, that's in the morning of Friday.
A cewarta mahaifanta ma ba su san ta zo Najeriya ba. Mahaifanta na jihar Imo, ita kuma ta kasance a jihar Enugu inda ta shafe sati 2 a hotel. Bayan haka ta zo Abuja, sai ta wuce Kano inda daga nan za ta hau jirgin sama zuwa Indiya. Masu safarar ƙwayoyin sun ɗauko hodar Iblis zuwa Kano daga Legas a cikin mota domin su kai mata. Bisa kan hanyar Okene zuwa Lokoja a cikin jihar Kogi sai jami'anmu suka cafke Cosmas Okere wanda ke ɗauke da ƙwayar.
And then the cartel also organized another move to move the drugs, that's 76 pellets.
Jami'anmu suka tafi da shi Kano inda suka tarar da Esther Ozidumma a hotel tana jiran su kai mata kayan.
Babafemi ya shaida min da cewa zuwa yanzu dai Esther ta shiga hannun jami'an tsaro inda kuma ake ta mata tambayoyi.
Yeah, Esther she's been moved from Kano to Kogi Command, where she will definitely face the law, that is where she will eventually be charged along with the other suspect, that Cosmas Okore.
A yanzu an ɗauko ta daga Kano, Esther tare da Cosmas Okere na cikin hannun jami'an hukumar NDLEA a jihar Kogi inda za su fuskanci hukunci kamar yadda doka ta tanada.
A cikin bayanan da ta yi, ta sanar da cewa an mata alkawalin ba ta dala 500,000 idan ta kai wannan hoda Iblis kuli 76 a ƙasar ta India. Abdu Halilu, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
Yanzu kuma sai batun siyasa duka da yi a Najeriya. Rikicin cikin gida a jam'iyyar NNPP jihar Bauchi ya ƙara ƙamari bayan ɓullar wasu sabbin shugabannin jam'iyyar saɓanin waɗanda uwar jam'iyyar ta sani. Wasu daga cikin jagoran jam'iyyar a jihar irin su Honorable Mubarak Haruna Mai Raƙumi sun ce wato shugabancin riƙon ƙwarya kawai suka sani a jihar. Sabon shugabancin da ya bulla a jihar ya ce sun yanke shawarar sanar da kansu ne a matsayin shugabannin jam'iyyar saboda gazawar wanda aka baiwa riƙon ƙwarya a shugabancin wajen shirya zaɓe. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Jam'iyyar ta NNPP dai a jihar Bauchin ta shiga cikin rudani ne.
Bayan da wasu daga cikin 'ya'yanta a tsakiyar makon da ya gabata suka bayyana sabbin shugabannin jam'iyyar, wanda suka ce sun samar da shugabancin ne don farfado da ruhin jam'iyyar tare da ɗora ta akan gwadaban da ya kamata. Honorable Mubarak Mai Rakumi shine ɗan majalisa ɗaya tilo a jam'iyyar ta NNPP a jihar ta Bauchi mai wakiltar mazaɓar jama'ar da ke Bauchin, ya ce waɗanda suka bayyana kansu a matsayin sabbin shugabannin jam'iyyar ta NNPP ba 'ya'yanta ba ne. Haka kuma ya ce a iya saninsa jam'iyyarsu babu wata rabuwar kai, kawai dai wasu ne ke ƙoƙarin shafa musu kashin kaji.
Ba mu da hannu a ciki, ba mu san labarin ba, kuma NNPP dai kowa ya san ta ɗaya ne.
Amma wani zai mamaki a ce kana jagora ka ce baka san jam'iyyar ku za ta shirya wani taro ko za ta masa zaɓen shugabanni ba.
Ai shi sa na ce maka NNPP ɗaya ce. Kawai wani abu ne suka zo suka yi zun NNPP
Amma kuma su suna cewa ai su ne usulin waɗanda suka kafa jam'iyyar, kuka zo kuka kore su kuka ajiye su a gefe ba kwa yi da su.
Ah, to kuma duk wannan abun bai taso ba har aka shiga zaɓe, aka yi zaɓe, bayan zaɓe har aka shekara zaɓe, sai daga baya kwanan a fara cewa haka. Ta yaya abin da ya faru a babu ai ba sai yanzu a fara? Ko mu aboci kowa sai ba mu san wannan abun ba. Ko ɗaya ba wanda na gane daga ciki, kuma na gane bai wuce mutum ɗaya ba na gane shi daga cikin wanda na gani, amma ni a NNPP ma ni gaskiya ni ban san su ba.
To kuna da wani rikici ne dama a jam'iyyar taku?
Ba mu da shi. In fact an taɓa mai dan matsala ne aka taɓa samu lokacin da aka bar wata jam'iyya, wasu daga cikin mu suka bari suka koma APC, to shine aka dan samu dan wani hatsaniya kuma, amma a lokaci da muka dan yi kwana biyu muka ware da kanmu. Babban burinmu shine mu tattaro wanda suke APC da PDP din, mu tattaro su mu zo a samu a haɗu mu zo mu karɓi ƙasa gaba ɗaya.
Sai dai duk ƙoƙarin da na yi don jin ta bakin Alhaji Adamu Abdullahi Aisana, shine shugaban da aka naɗa a ɓangaren masu ikirarin sabbin shugabannin jam'iyyar ta NNPP a jihar Bauchin, amma hakan ya ci tura sakamakon rashin amsa waya da kuma gajeren saƙon da na tura masa. Sai dai haka lokacin haɗa wannan rahoto bai dawo da kiran ba da amsar saƙon da na tura masa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To ƙungiyar LND mai fafutukar wanzar da dimokuraɗiyya a arewacin Najeriya ta yi watsi da matakin gwamnonin arewacin ƙasar na amincewa da sabuwar dokar harajin da ake takaddama a kanta. Ƙungiyar ta ce har yanzu ba ta gamsu da tsarin da aka yi na rabon harajin VAT daidai da gudunmawar da kowace jiha ke bayarwa ba. Kuma idan aka tafi akan matsayar da gwamnonin suka cimma, ƙarshe arewacin ƙasar ne zai faɗa cikin matsala. Alhaji Ladan Salihu shine kakakin ƙungiyar ta LND, ya kuma yi mun ƙarin bayani akan matakin da suka ɗauka.
An kashe maciji ne ba a gilla kan ba. Idan ka dubi yadda alƙaluman raɗaɗi da zogi na talauci, miliyan 137 ko fiye a Najeriya suna cikin tsananin talauci, raɗaɗin talauci, 87 miliyan 87 daga arewa suke. Sannan kuma a ce arewa ita ce, saboda wannan tsari da aka taho da shi, ita ce za ta fi samu mafi ƙanƙanci ko ƙanƙanta na abin da za a sarrafa. Ai ba a yi wa arewa ba a yi wa ƙasa adalci ba. Sai an koma an yi fashin baƙi akan wannan alƙalami na derivation, wato tsatso. Kada a kawo mana abin da zai ci gaba da tsunduma mu cikin kogin talauci da fatara.
Ji nake matakin da gwamnonin nan suka ɗauka ya riga ya warware wannan matsalar, domin abin da ita dokar yadda take magana shine a riƙa ware kaso 60 cikin 100 na abin da ake tarawa na wannan haraji na VAT da kuke magana a kai, ana raba shi daidai da gudunmuwar da kowa yake bayarwa wajen samar da wannan kuɗin. Yanzu gwamnonin nan sun sauko sun ce maimakon kashi 60 a dawo kashi 30, wannan bai warware matsalar ba.
Idan ka ɗauki kason VAT na watan Oktoba na shekarar da ta gabata, mafi ƙanƙanci da ƙaramar hukuma a jihar Lagos ta samu shine miliyan 916. Har wa yau an kashe maciji ne ba a gilla kan ba. Muna yi ne don kare mutuncin jama'armu na arewa da kuma ƙasa gaba ɗaya.
Alhaji Ladan Salu, jihohin nan dama sun riga sun ruga kotu fa, kuma abin da suke nema shine a riƙa wawashe wannan kuɗi ana ba su, tunda su ne suka fi ba da gudunmawa a wannan kuɗi na VAT da ake haɗawa. Ba ka ganin ƙila idan ba ku amince da wannan tsari na kaso 30 cikin 100 ba, a ƙarshe za a zo a yi babu wan babu ƙanin?
A'a, ko kaɗan. Ai yanzu ana zamani ne da ake gwamnati ba da ka ba. Akwai abubuwa waɗanda suke tsarin su ga sunan ƙarara, kowa ya sani. Ba za a yi tsumbure ba, ba za a taho mana da abu a dunkule.
Ba a yi mana fashin baki dalla-dalla, a yi ta walle-walle, jama'a su fahimci, kowa ya fahimci abin da zai samu. Amma in ba a yi haka ba, mu a ƙungiyar LND ba za mu ba da goyon baya 100% a wannan mataki ba, amma muna yaba wa wasu gwamnoni saboda layi ya matsa.
Ana ƙoƙarin tattaunawa, idan ku kuka kafe kan cewa lallai sai an biya buƙatun Arewa 100%, ba ka ganin ƙila za a iya cewa kamar ba ku so a cimma matsaya ba?
Abin da muka ce shine, yanzu a misali local government guda ɗaya a jihar Lagos ta samu miliyan 915. Jihar Imo gaba ɗaya local government abin da ta samu miliyan 20 ne a wannan lokacin da 'yan kai. To kaga abin da muke faɗa shi ne, ba wai muna sowa muna kururuwa muna magana ne don mu takali gwamnati ko kuma mu soki lamirin gwamnati ba. Abin da muke kuka a kai shine a tabbatar da wannan gyaran fuska an sa shi akan tubali ko kuma wato siratsi na adalci da kula da hakkin 'yan ƙasa da hakkin jama'a, musamman a nan arewa inda ake fama da talauci da ta yi kamɓori kuma take cin jama'a ba ji ba gani ba dare ba rana.
Alhaji Ladan Salihu kenan, kakakin ƙungiyar LND mai fafutukar wanzar da dimokuraɗiyya a arewacin Najeriya. To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kusan minti 14, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. To yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar, inda 'yan jarida a ƙasar ke ci gaba da kokawa kan halin da aikin jaridar yake ciki, duba da yadda hukumomin mulkin sojin ƙasar ke ɗaukar matakan tsaurara yin aikin. Lamarin baya-bayan nan dai ya biyo bayan wani labari da kafar talabijin ta Canal Tro ta yi na auna ƙoƙarin ministocin gwamnatin ƙasar da ake tunanin ya sa hukumomin ƙasar ɗaukar matakin dakatar da kafar talabijin ɗin na wani lokaci. Sannan daga bisani suka kama editan gidan talabijin ɗin. Ga rahoton Cimaila Yusufu.
A farkon makon da ya gabata ne aka yi ta yada wani rahoto na gidan talabijin mai zaman kanshi na Kanal Turo a shafukan sada zumunta. Da a ciki aka ji ɗan jarida sai na Amadu kuma edita na wannan kafa yana laya ministocin riƙon ƙwarya, inda ya fara da zayyano waɗanda ya ce sun taka rawar a zo a gani da waɗanda ya ce fufafu ba abin da suka ɓartaka a tsawon shekarar da ta gabata. Daga cikin waɗanda ya ce ba su yi kataɓuskin ba akwai ministan sadarwa da ake gani ga alamu abin bai masa daɗi ba har ya kai ga ɗaukar matakin dakatarwa ta wata ɗaya ga kafar, yayin da shi kuma ɗan jaridar zai kwashe watanni 3 ba tare da ya aikin jarida ba. Sai dai bayan dakatarwar yanzu haka ɗan jaridar na can hannun jami'an tsaro na PG, kamar yadda Zakar Bawa, ɗaya daga cikin 'yan jaridar Kanal Turwakin, ya shaida mana.
A ranar Asabar wajajen ƙarfe 11 rana sai ga jami'an tsaron 'yan sanda na farin kaya sun zo wajen su biyar a nan kafar, suka tambaya wane suke tama, suna tambayar shi editan. Aka gwada musu ofis ɗinsa, suka je suka ce a su daga feji suke, sun zo ne don su tafi da shi, yana riƙe a hannunsu. Muna sa ran kila Litinin a gabatar da shi a gaban kotu.
Ta 'yan jaridar ƙasar da tuni suka fara kiraye-kiraye domin ceto wannan aiki da ke fuskantar barazana, kamar yadda Seidik Abba yake cewa.
Abu ne wanda bai taɓa faɗuwa ba sa ya ɗauki mataki ya amshe ma ɗan jarida takardar shi ta aikin jarida. Lalle abu ne mai ba da tsoro, abu ne mai ba da fargaba ma za a iya ce. Saboda idan gobe aka bari wannan ya wuce, idan ɗan jarida ya rubuta abin da gwamnati baya so ko abin da minista baya so, sai amshe mata. Kar a bari wannan ya wuce kuma kar irin wannan abu ya faru, saboda in aka ce haka kenan aikin jarida ya mutu a ƙasar Nijar, kuma bai tsammani ba mutanen Nijar suna so aikin jarida ya mutu a ƙasar su.
Kazalika ƙungiyoyin jarida daban-daban sun fitar da sanarwoyi da a ciki suka yi tir da wannan mataki na ministan sadarwar. Ƙungiyar Cap Media Niger na ganin ma matakin ba kan ƙa'ida ba ne aka ɗauke shi, kamar yadda Abdullahi Isaka, sakataren ƙungiyar, ya bayyana.
Bata bi hanyoyin da ya kamata ba. Tunda dai da farko abin da muka hango, sai muka ga cikin arete takarda mai cewa su bar an liƙe radiyo da Shi wancan an ƙwace mishi carte de presse. Lalle lalle takardar nan ba a rubuto aka ce ga laihin da Canal Trois ta yi ba. Tun nan sai muka ce akwai matsala. Tunda in za a tuguman mutum, in za a ɗaukan mutum da laihi, sai an ce ga abin da ya yi.
Su ma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su Transparency International, Mojadec da dai sauransu sun bayyana goyon bayansu ga kafar ta Canal Turwa da kuma ɗan jarida Sani Ahmadu da ma duk 'yan jaridar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da suka dage wajen bayyana gaskiya.
To a gaida Cima Ila Yusufu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai labaran kasuwanci da na tattalin arziki tare da Abdu Halilu.
A Najeriya, 'yan kasuwa a jihar Katsina na cewa ana samun sauƙin farashin kayayyakin gona ta fannin cinikayya yanzu haka a jihar, idan aka danganta da bara a daidai wannan lokaci, abin da suka danganta da sauƙin ta'addanci a wannan lokacin. Alhaji Bashir Manir, sarkin noma Katsina, na ɗaya daga cikin 'yan kasuwa jihar ta Katsina, na cewa.
Harkar cinikayya da dai an samu tasgaro saboda wannan ta'addancin da ya dan faru 'yan shekarun nan. Amma kuma ga yanayin tsarin yadda bara take, bana muna iya cewa an samu ci gaba ba kamar bara ba. Jihar Katsina kamar Jibiya. Bara kamar yanzu wake ya kai wajen kusan 130 har da 50. Amma yanzu farashin shi ya sauka. Bara kamar yanzu masara tana tunkarar ₦80,000, ₦90,000, amma masara yanzu 60,000, 63,000 zuwa 65,000. Farashin ya canza fiye da na bara. Gaskiyar magana ana dan samun ci gaba shi kan shi ta fannin tsaro.
Ɓangaren masu sana'ar jirai ko kuma ƙaro a jamhuriyar Nijar suna sayar da kilogram ɗaya na ƙaro kan kuɗi dalar sefa jaka 3 babu wasu 'yan daloli. Alƙaluman ƙididdiga da kamfanin bincike kan kasuwancin jirai a ƙasar Faransa ya buga sun sanar da cewa a shekarar 2023 an samu kuɗi muraran sama da dala biliyan ko kuma miliyar 898 game da cinikin ƙaro ko kuma jirai a kasuwannin duniya. Cewa cikin shekaru 7 masu zuwa nan gaba, kuɗin da za a samu ta ɓangaren cinikin ƙaro ko kuma jirai a kasuwannin duniya za su kai dala miliyar 1413. An haka manoman aya da dama a jihar Katsina Maraɗi ta jamhuriyar Nijar sun kammala rarar aya daɗa ko kaka kuɗin aya suka kasance a kasuwanni. Salifu Gambo wani mai sana'ar noman aya ne a garin Ɗan Aisha da ke cikin ƙaramar gundumar Caduwa na cewa.
Aya ana kawo ta kasuwa sosai da sosai. Mayan buhu ana saida shi jika 28, ƙanana jika 21, 22. Sosai ma ana samun masu sayan aya yanzu, sosai ake sayan aya.
To a gaida Abdu Halilu, yanzu kuma sai wato labaran wasanni, cikakkun labaran wasanni tare da Muhammad Abdu.
Jama'a barkanmu da hantsi, barkanmu shiga cikin shirin. Yau ne za a karkare wasan mako na 22 a Premier League inda Chelsea za ta karɓa kuncin Wolverhampton a Stamford Bridge. Cikin watan Agustan bara Chelsea ta je Molineux ta doke Wolverhampton 6-2 a babbar gasar ta Mola ta Ingila ta bana. Chelsea tana ta shirin teburi da maki 37, ita kuwa Wolverhampton mai maki 16 tana ta 17 a kasan teburi. A jiya Nottingham Forest ta ci gaba da zama ta uku da maki 44 iri ɗaya da na Arsenal ta biyu. Forest ta doke Southampton 3-2. Tun farko sai da Forest ta zira uku a raga, daga baya ƙungiyar St Mary ta zare biyu wadda take ta ƙarshen teburin kakan nan. Ita ma Everton 3-2 ta nasara akan Tottenham a Goodison Park a wasa na biyu da David Moyes ya ja ragama bayan sake karɓar aikin da ya maye gurbin Sean Dyche. Kenan Everton ta bar gurbin yan ukun ƙarshen tebur, yanzu tana ta 16. Ita ko Tottenham wadda ta kasa cin wasa karo na shida a Premier tana ta 15 da tazarar maki 4 tsakaninta da ƙungiyar Goodison Park.
Sunana Yusuf Adungo Kabuga, mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa Tottenham. A wannan wasan mun yi matuƙar baƙin ciki da shi, duba da zaka ga a kakar wasa ta bana abubuwan suna tafiya gaskiya sun balbalce mana. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton rabon da samu nasara a wannan filin wasa a Goodison Park a kanmu tun kakar wasa ta 2012, kaga shekara 13 kenan. Mai horarwa Ange Postecoglou baya ƙoƙari, kuma mai ƙungiya wato Daniel Levy ya kamata ya ɗauki tsarin mataki a kansa. Ya kori Jose Mourinho yana mataki na biyar, ya kori Antonio Conte iya mataki na huɗu, sannan gashi ƙungiyar mu wannan karan ta balbalce fiye da ba yadda ba ma tunani, muna mataki na 16 amma yanzu bai ɗauki mataki a kai ba. To saboda haka muna mai ƙara gaya masa ya kori Ange Postecoglou ko kuma shi ma ya ƙara gaba, tunda dama wani abu sake shi ya bar ƙungiyar nan ko yana so ko baya so.
Abdulaziz Tela kasuwar Sheka mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Wannan rashin nasara da muke ta yi, gaskiya ya kamata mahukunta Tottenham ya kamata su san me suke yi.
Tun kafin wannan mai horarwa ya cilla mu relegation. Tunda dai January bata wuce ba, ya kamata a ce an samu dama a yi siye-siye, duk da dai muna da 'yan injury, ya kamata a yi ɗan siye-siye. Amma muddin aka kasa siye-siye kuma tunda 'yan injury mu ba dawowa suka yi ba, to gaskiya za mu iya faɗawa inda ba ma tunanin za mu faɗa.
Yusuf Dadinho da Abdulaziz Tela kenan masu goyon bayan Tottenham fararen balbelu. Ita kuwa Manchester United shan kashi ta 3-1 a Old Trafford a jiya nan Brighton. Karo na uku da United ta yi rashin nasara a gida hannun Brighton a babbar gasar ta mola ta Ingila. Tun kan wasan sai da aka yi jimamin mutuwar tsohon dan ƙwallon United Denis Law mai shekara 84. United tana nan mataki na 13 a kasan teburi da makinta 26 bayan wasan mako na 22.
Mai magana Ma'azu Kabiru Ciguminka daga Alaba International Market da ke jihar Lagos a tarayyar Najeriya, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Shi wannan mai horar Ruben Amorim sai ya zanna ya karatu ta natsu cewa wannan salo da yake yi na uku da uku tsakanin Allah ya kasa karɓar 'yan wasa, 'yan wasan kasa karɓar shi, ya kamata ya haƙura ya daina yin shi. Sannan kuma ya kamata ya fara tunanin aji shi wannan mai tsaron raga Andre Onana, ya bar shi zanna kan benci ya kalle yadda ake yi. Sannan kuma hukuntar ƙungiya ya kamata su zanna su yi karatu natsu. A nemo 'yan wasan gaba masu zura ƙwallaye ko shi a cikin kuma kifi. Gaskiya wannan ƙungiya ya wannan dama ce mai kyau a watan na Janairu sai abin da ya kamata wannan ceto wannan ƙungiya daga halin take cikin kakani kai. Sannan kuma ɗan wasan da bai yi in ma ya kamata a dakale a dakatar da kwantaragin shi a sallame shi mana. Biya kwanta da 'yan wasa kuna ba su albashi mai tsoka. Duk ɗan wasan da ya bar ƙungiyar da ke zama Manchester United sai an lunka albashi lunki ba linki, ko idan kwantaragin shi ya ƙare za a ƙara mashi sai an lunka mashi, amma a ce ba su buga wasan da za ta kai ƙungiyar ga tudun tsira, wannan gaskiya ba zai ce bai zai taimaki ƙungiyar ba. Gaskiya bai a ce magoya baya mu ma 'yan wasan kishin a ci wasa ta yaya.
Mai magana Abdulmumini mai Manchester United daga nan cikin Garo a Jamhuriyar Kamaru. A idan ka kula kuma matakin nan ba za mu lamunta da shi ba, ba za mu lamunta da shi ba. Dole ne sai an ɗauki mataki akan wannan abu da yake faruwa gaskiya. Duba da irin wahalan da muke sha, muna shan wahala a bana gaskiya. Dole ne sai an gane menene ke tafiya, su waye za su fita, su waye za su shigo. Wannan shine zai sa Manchester United ta dawo daidai gaskiya.
Ma'azu Kabiru ci da guminka da Abdulmumin kenan magoya bayan Manchester United. Ita kuwa Manchester City ta koma ta hudun teburin Premier League bayan da ta shara da shida babu kodi a raga Ipswich Town. Erling Haaland yana cikin waɗanda suka ci mata ƙwallayen a wasansa na farko tun bayan da ya tsawaita kwantaragin ci gaba da taka leda ita zuwa kaka 9.5. Can Aspaniya kuwa Kylian Mbappe ne ciwa Real Madrid ƙwallo biyu daga 4-1 da ta doke Las Palmas a gasar La Liga a jiya. Las Palmas ta ƙara sakarawar da 'yan ƙwallo 10 a cikin fili bayan da aka baiwa Benito Ramirez Jankati. Hakan ya sa Real Madrid ta koma ta ɗayan teburi da maki 46 da tazarar biyu tsakani da Atletico Madrid. Barcelona ce ta uku wadda ta tashi kunnen doki 1-1 da Getafe ranar Asabar.
To da farko dai sunana Siraju, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dama mun daɗe muna ga 'yan Barcelona cewar a duk abin da ke cikin ɗan tsako shaho ya san da shi, kuma komai nisan jifa ƙasa za ta dawo. Ga yau Barcelona ta dawo ƙasan mu, Atletico Madrid ta dawo ƙasan mu, a mu ne top, mu ne a muke saman teburin gasar La Liga.
Surajo mai Real Madrid madarar ƙwallo kenan. A yau Litinin ne mai riƙe da kofin Australia Open Jannik Sinner zai kai ruwa rana tsakaninsa da Holger Rune a zagaye na huɗu. Ita kuwa Iga Swiatek, wadda aka yi hasashen kaiwa zagayen kwata final cikin ruwan sanyi, za ta fuskanci Eva Lys. Gilman Fils wanda ya yi waje da Taylor Fritz zai ta taburza da matashi Ben Shelton. Shi kuwa Jack Draper ya haƙura da gasar ta Australian Open da ake a Melbourne sakamakon raunin da ya ji a lokacin wasa da Carlos Alcaraz. Novak Djokovic ya kai zagayen 'yan takwas mai fatan lashe Grand Slam na 25 jimilla a bana. Ana sa ran zai fuskanci Alcaraz a wasansa na gaba. Haka shi ma Alexandra Zverev da mai riƙe da kofin mata mai fatan lashe Australian karo na uku a jere Aryna Sabalenka da Coco Gauff duk sun kai bantansu a zagayen kwata final.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Masu haro sai ku leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com inda za ku samu ƙayatattun labarai da muka wallafa muku kamar babban labarinmu da ke cewa na kwanta sanar da kuɗin aikin hajjin 2025 a Najeriya. To da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Aisha Sharif Baffa ta haɗa, a gaida Ahmad Wakil da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.